Lafiya ƙalau Halima, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. A'a. Halima.
Na'am.
Ina za ku haka da safe?
Nan je wajen zaɓe ne baba.
Zaɓe kuma? Lallai Halima baki gaji da wahala ba. Matan gidan nan, ku taho ku je min wani kuma al'amari nan.
Ga mu, Kaka Kande.
Halima, maimaita abin da kika gaya mu.
Zan je wurin zaɓe ne.
Ai babu dalilin da zai sa na je na sha zafin rana a banza, saboda ko na je ne zaɓen nan ko kar na yi, duk abu ɗaya ne. Ni fa na san ko na je na yi zaɓen nan ba ma fa irga ƙuri'a ta za a yi ba, don haka gara in zama na a gida.
Yanzu shikenan sai mu fatakali da damar mu don kawai muna tunanin ba za a irga ƙuri'un mu ba. To ya kamata a ce mu sauya tunanin mu. Don kuwa mu za a mulka, kuma mu muke da haƙƙin mu zaɓar kanmu shugabanni na gari waɗanda za su mulke mu da adalci.
An daɗe ana ruwa, ƙasa na tsotsewa. Duk abin da talakawa suke zaɓa ba shi ake ba su ba. Da me za mu ji? Da ƙuncin rayuwa za mu ji, ko taɓarɓarewar ilimi, ko rashin tsaro?
Mu ne muke da haƙƙin zaɓa wa kanmu shugabanni na gari, sannan kuma idan mun zaɓa mu tabbatar an ƙirga ƙuri'unmu bayan zaɓe kuma a rumfunan zaɓenmu, sannan mu muke da 'yancin faɗar abin da muke so a yi mana. Wannan shine babban makamin da muke da shi domin gyaran ƙasar nan. Da wannan katin zaɓen namu za mu yi amfani da shi wajen gyaran ƙasar nan tamu.
Za mu yi amfani da damar mu ne ko kuma za mu sai da 'yancinmu? To bari in tambaye ku, idan ba yanzu ba to sai yaushe?
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.